Muna jinjina zuwa ga Janar Christopher Musa a matsayinsa na Chief of Defense na ƙasar nan. Mun san cewa a nan gurin majalisar nan da wasu majalisu muna daga cikin lokacin da matsalar Nijar ta fara, muka fara hango ababen da za su faru. Muka fara magana a kanta da kuma yadda muka faɗa cewa ba a yi wa mutanen Nijar adalci ba in aka kalli alaƙar da ke tsakanin Najeriya da Nijar. Alhamdulillah, har 'yan siyasa suka zo suka shiga ciki, majalisa kenan ta yi zama cewa ga mawkifinta, ba ta yadda a ɗauki yaƙi a kai wa mutanen Nijar ba. Malaman addinin Musulunci suka tashi suka yi nasu, wanda daga ƙarshe kowa ya san cewa an samu maslaha, Allah ya taimake mu, yaƙi bai yiwu ba tsakanin Najeriya da kuma Nijar. Ta yadda inda an yi, babu wanda zai fi cutuwa da wannan yaƙin sama da mu da muke rayuwa a wannan yankin. To cikin ƙoƙarin da ya yi, tashin da ya yi kwanan nan daga Najeriya zuwa Nijar ɗin don ƙoƙarin inganta alaƙar da ake ganin ta samu matsala a baya. Wannan abu ne da ya kamata a ce an jinjina masa, an yaba masa akan wannan. A ƙarƙashin wannan da ya ji ya yi maganar abin da ya shafi haɗin kai da yadda za su ci gaba da samun haɗaka wajen taimakon juna irin yadda ake a da. Tunda yadda ake a da, za ku ga wasu garuruwan da suke da alaƙa da iyakokin Najeriya, idan wata matsala ta taso, kafin sojojin Najeriya su kai wa mutane ɗauki, wani lokaci sojojin Nijar sun shigo sun kawo ma mutanen Najeriya ɗauki saboda ana aiki tare. Wanda in wannan alaƙar babu ita, to kaga maganan ai aiki tare ai bata taso ba ko? So shi ko ina ana iya samun matsala, amma a kowane mataki, tunda Allah ya ce mana wasulhu me, to a samu daidaituwa shine abin da ya fi zama alheri, ba a ci gaba da jan daga ba da ƙoƙarin yaɗa rigima. A nan gurin ne nake ƙoƙarin in ba da misalai. Akwai wansu yanzu da ga kullum banda zargi da tuhuma da kuma nuna cewa jami'an tsaro sun gajiya, wa bil akhassi musamman jami'an tsaro na soja, sai ka sha mamaki. Yanzu dai mafi yawancin waɗanda suke maganganun nan, sawa'un mutanen gari da malamai da waɗanda ba malamai ba da kowa da kowa, ba kowa ba ne yanzu yake yadda ɗansa ya shiga soja, saboda an tabbatar da cewa yanzu harkar soja ba kuɗi ake samu ba. Nawa ne albashin? Da ya je majalisa ya faɗa, ya ce su a matsayinsu na sojoji abin da za su iya magancewa da gindin bindiga bai wuce 30% ba, amma 70% na harkar mulki mai kyau ita take magance matsalar tsaro. Kuma ya yi bayanin halin da sojoji suke ciki da albashin da soja ake ba su a yanzu da makamantan wannan. Zan ba ku misali da hanya guda biyu kawai. Yanzu in ka ɗauko checkpoint tun daga Sakkwato har zuwa Kaduna, to bar daga Sakkwato zuwa Zamfara, ɗauko daga Zamfara zuwa ba ma Kaduna ba, zuwa Funtuwa kawai. Akwai checkpoint, akwai gurare guda biyu da suke da mugun haɗari, ba guri biyun ba ne kawai. Akwai Kucere, akwai Gidan Boka, ga waɗanda suka san sun saba bin hanyar. Waɗannan suna daga cikin gurare a wannan hanyar da take da mugun haɗari. Akwai guraren da a gurin nan, billahi lazi, in ka hayo mota in ta kai ta miliyan 100, idan motar ta lalace saboda haɗarin gurin, idan wani mai mota ita, wallahi ko jakuna ilodo, za ka yadda a danna ka cikin jakunan nan a yi gaba da kai. Motar ka ta miliyan 100 ba ita kake ba saboda bala'in haɗarin gurin nan. Ba motar shanu, ka san jaki? Wallahi ko motar jakuna ce aka ce za a danna mutum a ciki, to mutum zai yadda a danna shi ciki. Amma tare da haka, checkpoint ɗin nan da ke guraren nan da haɗarin da guraren ke gurin, yau idan za a ajiye waɗannan jami'an tsaron na soja, ku duba ku gani fa, duk ruwa suna gurin, iska suna wa gurin, sanyi suna gurin. Kuma inda za a kawo attack checkpoint ɗin nan a kashe wasu a gurin, gobe bai hana a sake ɗauko wasu a sake ajiyewa a gurin, tare da haɗarin kuma irin guraren. Akan albashi nawa? Akan albashin da ko buhun shinkafa ba zai siya ba yanzu.
Tunda buhun shinkafa yanzu ya kai 90,000 da wani abu. Ba haka ba ne? Tama kuma haka kullum mutanenmu ba sa fatan alkhairi. Kawai duk wanda bala'i ya ciyo shi kawai zai waiga ne, ina sojoji suke, ina waye suke, ina waye suke, da makamantan irin wannan. Yaƙin nan da ake magana fa, wasu na ganin cewa har manyan sojojin nan yana ci. Duk wanda ya sani, ba ƙananan soja kawai yake taɓawa. Major janar ne zaka gani matsalar nan ta taɓa shi, kaftin ne zaka ga matsalar nan ta taɓa shi. Yanzu kafin wannan, kun manta abin da ya faru a nan Naija? Ai mun faɗa mun ce ɗaya daga cikin wanda abin ya ritsa da shi, akwai wanda Dr. Sani ya yi magana a kan shi, ni ma na yi magana a kan shi. Zuwa na Maiduguri kusan kwana 9 da ne ko 10, kullum sai ya zo guri na, mahaddacin Ƙur'ani ne, pilot ne. Lokacin da fitinan nan ta faru a Naija da aka je, ai an ɓaro jirgin sama da mutum 30 da wani abu a ciki, kuma sojoji ne, kuma yana daga cikin wanda fitinan nan ta ce. Su wanda bai sani ba sai ya ɗauka cewa kamar ƙananan ne kawai matsalar take taɓa, ba ta taɓawa manyan. Wallahi tana cin manyan. Wannan rigimar da kuke gani, akwai waɗanda yanzu ma sun ruɗe ruɗe wadda suna ganin Allah ya sa a kama babbawa ne, Allah ya sa, maimakon su yi fatan alheri ga ƙasan, Allah ya kawo mana lokacin da fitinar za ta ƙare. Bilin faɗa muku, ai na faɗa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙasashen da ba sa fama da matsalar tsaro a duniya ba su da yawa. Ko Amerika da kuke gani, billahi allazi tana fama da matsalar tsaro a cikin gida. Ka je ka bincika, za ka ga irin waɗannan mawaƙan nigogin nan, akwai unguwar da shiganta a gurinka haɗari ne kuma a Amerika. Kwanan nan muka ce Donald Trump, tsohon shugaban ƙasa, ya riƙe Amerika shekara 4, ya je kamfen, a wajen kamfen wani setin shi da bindiga, Allah ya sa yana juyawa, bullet ɗin ya zo ya goge shi ta kunne ya wuce. Yau inda Najeriya ne aka ce ga wani tsohon shugaban ƙasa ya je wani guri wanda ya riƙe ƙasa, aka ce an seto shi da kama, taɓa ganin an yi haka a ƙasar nan? Da yanzu ana nan an cika Najeriya cewa shikenan, la ilaha illallah, matsalar tsaro ta lalace ba kaza. Amerika ta tafi Afghanistan, ta je ta shiga shekara 20, buƙatar ta bata biya ba. Daga ƙarshe dole ta haƙura, ta tattara ina ta ina ta tabarwa ta bar ƙasar. Kowa ya san an yi haka. Saboda haka sojojin nan haka za ka ga ga wasu wanda ni ina da bidiyon, kaga soja ya mutu, ga ɗan uwansa soja yana tsaye akan gawashi, sun buɗe za su sa shi a rami, ragowan ana tallallashinsu suna kuka, haka za su ci gaba da aikin nan. Amma fatan da muke na sharri kullum ya fi yawa. Yanzu wannan abin da ya faru na Zamfaran nan kwanan nan da aka nuna cewa ga su Turji sun zo sun karɓi motar sojoji, akwai wanda suke cewa ma drama aka shirya, wai da gangan aka ɗibi kayan aiki aka kai masuwa su Turji. Ba su san yadda matsalar ta faru ba, ba su san yadda matsalar take ba. Wala ba da abin da muka sani ba ne muke faɗa maka. Wasu waɗanda suke bakin aikin nan, na rantse muku da Allah, sukan turo murya suke dan Allah ga muryar su a saka ga halin da suke ciki a wajen aikin nan. Wala ba ma iya saka muryoyinsu ne saboda dalilai da yawa. Amma haka mutanenmu suke ainihin wato abin nan, irin waɗannan ainihin wato abubuwa. Da haka mu duba mu gani, dawo da ke ka duba ka gani, nawa ne albashin sojojin a yanzu? Nawa ne? Shi ne abin da ya kamata. So me? To mutum zai shiga aiki yana sabon soja, zai iya ɗaukan wata 6 yana aiki fa kafin a bashi albashin, a tattaro ga baki ɗaya a bashi ba. Eh, yau 2 ga wata ko? Ka gani? Saboda haka tsakani da Allah, abu ne da ya kamata ya zamanto wallahi mutanen nan mafi karanci suna buƙatar addu'o'inmu. Wannan shine abu na farko. Da wannan ne mun faɗa mun ce shi Janar Christopher Musa, wallahi tallahi, a iya labaran da yake zuwa mana a irin waɗannan matsalolin yana iya ƙoƙarinsa. Kun san Allah ya faɗa mana cewa la yajrimannakum shan'anu qaumin ala Allah ta, duk da ba musulmi ba ne bai hana abin da yake na gaskiya mu faɗa a kansa. Wannan ita ce magana ta gaskiya, ita ce magana ta adalci. Sannan kuma ya kamata mu sani cewa waɗanda suke aikin sojan nan mutane ne kamar mu, suna da buƙatu irin namu.
Wallahi mafi karanci shine suna buƙatar addu'ar mu akan wa'annan, kuma suna fuskantar matsaloli. Wata matsalar in baka santa ba, kawai baka santa ba, ka batta a haka, khalas. Da haka mu muna roƙon Allah ta'ala, wa'annan fitintinin Allah ka kawo mana ƙarshen su. Allah ka nuna mana ƙarshen wa'annan matsalolin. Su kuma muna roƙon Allah ta'ala, dukkan wanda aka ɗora ma nauyi na tsaro, Allah ya riƙo da hannunsu, ya musu jagoranci, ya ɗora su akan daidai. Allah ka sa suna daga cikin waɗanda za a yi amfani da su don kawo ƙarshen matsalar nan. Magana ta ƙarshe ita ce maganar da muka ɗauki lokaci muna ta faɗa ma mutane, wasu ba su fahimta ba. Su matsalar mutanenmu, musamman a yankin nan na arewa, yanzu in ba sa'a ba, watakila sai ba ma duniya sannan fa za a zo ana tuna maganar mu, ana cewa aiko mun faɗa ba, a lokacin da za a gano kuma maganar sanda za a gano ba ta da amfani ko an gano. Tsakaninku da Allah, wata nawa muka ɗauka? Kusan wata 8 muna tattauna matsalolin tsaron nan, muna cewa a zo a nemo mutanen nan, a zo a zauna a yi sulhu da su. Kai baka san komai ba, baka san komai akan harkar tsaro ba, sai kawai ka zo ka yi musu bal kadzabu bi ma lam yuhitu bi ilmihi wa lamma atihim. To yanzu ɗazun nan nake gani wani gwamna daga cikin gwamnonin arewan nan yana faɗa cewa a wata 15 ya kashe kuɗi a jihar shi ya kai 30 biliyan a harkar tsaro, biliyan 30 a jiha ɗaya. Sannan kuma 'yan jihar sun yadda cewa jihar daga lokacin da ya ci ya ƙaddamar da aikin da zai samar da tsaro a jihar, bala'i ne ta ƙaruwa a jihar, ba a magance matsalar tsaron ba. Eh, biliyan 30 fa a jiha ɗaya, a wata 15 an kashe 30 biliyan. Eh, 30 biliyan fa. Sannan daga ƙarshe ma maganan tsaron da bai yiwu ba, yanzu ya fito ya ce to kowa fa ya san yadda zai kare kanshi. A to tun farko a raba ma 'yan jihar kuɗin mana, kowa ya je ya nemi abin da zai ya sayi abinci ya ci, su san yadda za su yi tun farko. Eh, mun faɗa muku cewa abin nan fa ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ku kuna ganin cewa a'a, duk wanda ya ce a zo a zauna maƙiyinku ne. A wanda ya zo ya ce a ziga a je a yaƙi shine mai son ku, shine mai ƙaunar ku. To ga wani yanzu a jiha ɗaya ya kashe 30 biliyan a wata 15, daga ƙarshe kuma ya ce to jama'a fa kowa ya san yadda zai kare kanshi. Eh, to so muna faɗa tikiraran wa miraran, wannan matsalar da kuke gani yanzu, duk wanda ya je ya saurari firan Nastura ta wadda aka yi da shi kwanan nan, ai menene sunan sama? Ashir Nastura. To ku je ku saurara, za ku ji ya faɗa cewa akwai matsalolin da suka hango tun daga 2015 zuwa 16, cewa halin da ake ciki yanzu in ba sa'a ba sai an samu kai a haka. Ya faɗi cewa tun daga wancan lokacin aka fara sa wasu suna research da bincike a jami'o'i akan wai rikicin Fulani da Hausawa. Ya faɗi yadda aka fara wasu jihohi irin su Benue, muna kallo aka fara fa. Gwamnan Benue ya ɗauki 'yan sa kai, aka ba su makamai manya irin na jami'an tsaro, aka halatta jinin duk wani Bafulatani a jihar, cewa an ba da deadline daga nan zuwa kaza ya kwashe shanunsa ya bar jihar. Daga nan fa jihar Benue ta fara, Taraba ta zo ta yi, daga nan ne ƙasashen Yarbawa suka ga to ai tun da ma ga wasu a arewa sun wa Fulani haka, mu ma mun ba da kwana 7, jiha kaza da jiha kaza, jihar Yarbawa suka yi. Daga nan wasu jihohi a jihohin Inyamurai suka yi. Daga nan abubuwa suka fara lalacewa. Mun faɗa tikiraran wa miraran, mun ce babu wata al'umma a Najeriya da ta zama mazluma wacce aka zalunce ta saboda an samu wasu mutane sun yi wani abu wanda ba daidai ba, aka haɗa al'ummar kaf aka mata kuɗin goro, aka ce duk wanda aka gani ko mutumin banza ne a cikinta sai Fulani. Kuma wannan shine asasin yadda abin ya fara. To cikin bayanan da ya bayar, don ku gane ɓanna ce da bala'i muka shiga, yake cewa akwai lokacin da babban jami'in tsaro ne zai fita ya je operation da safe, sai ya sanar cewa gobe da safe za su fita, za su je operation. Da garin yana wayewa sai ya tara duk waɗanda ya san za a fita aiki da su, sai ce kowa ya ajiye wayan shi.
Amma duk wanda aka kira waya sai yanzu, to sai ya sa ta handsfree, an ji da waye ke magana, me zai ce. A nan ne fa aka kama waɗanda ga su da uniform ɗin gwamnati, ashe kuma suna cikin aiki na tsaro, kuma su suke ba Fulanin nan waɗanda ke daji in labarin cewa za mu fito ƙarfe kaza, ga hanyar da za mu buga, inda za mu yi, ga inda za a yi. To yanzu wannan ya zama dalili a ce to duk kuma wani soja dan an samu waɗannan sun yi abin da ba daidai ba, a ce kuma duk wani soja mutumin banza ne, ko duk inda aka ga soja maciyin amana ne a kashe shi, ko su waɗanda suka yi wannan laifin su ta shafa, su ta shafa. Sannan ya faɗi cewa cikin wanda suke taimaka ma abin nan, biredin da ake siyarwa ₦500 a nan, idan an ɗauka an kai musu a daji suna iya siyan shi ₦5,000 a can. Fetur ɗin da ake siya jarka a nan 10,000 galan ɗaya, in an kai musu suna iya siyan galan ɗaya 50,000 a can. To waɗanda suka mayar da waɗannan hanyar ta neman kuɗi, ta yaya za a yi su wannan fitinar ta ƙare? Ɗazun nan wani ke faɗa min cewa, ba zan faɗi garin ba, daga gari kaza zuwa gari kaza sau ɗaya ake cin kasuwa a satin. Idan an zo sai a tattara a satin motoci kamar 300, sai a sa motar jami'an tsaro ɗaya a gaba, ɗaya a tsakiya, ɗaya a baya. Ya ce in an tara motocin nan kamar mota 300, kun dai san yadda hanyoyin ƙauye suke. Ya ce to duk mota ɗaya idan mutum biyar ne a ciki, kowane fasinja banda kuɗin mota da zai biya mai mota sai ya biya ₦500. Wannan ta wa'in da za su yi rakiya ne, sannan shi ma mai mota sai ya biya. Yanzu dan Allah ka lissafa, idan mota 300 ne, mutum biyar biyar a mota, ka lissafa kuɗin ka gani a sati. In a wata su huɗu an karɓi wannan kuɗin, wanda ke kula da wannan hanyar nawa zai karɓa a wata? Dan Allah ya za a su wannan fitinar ta mutu? Saboda haka ku fahimci, mun faɗa mun ce muku waɗanda suke da hannu cikin fitinan nan suna da yawa. Asalin fitinan nan ba fa Fulanin nan da ke daji ba ne kaɗai matsalar mu. Akwai waɗanda muna rayuwa da su a daji a nan cikin gari, sun fi wa'incan matsala. Saboda kowa ya san munafiki a addini ya mafi kafiri haɗari. To a informer da ake samu, don Allah a daji informer suke ko a gari? A gari suke. Kuma mun faɗa mun ce informer nan kowa ya sani mu'uzami zaka ga in an same su, in dai a yankunan mu ne nan, to su wa'annan da ke dajin da Hausa wanda ke cikin gari suke haɗa kai. In wani ya taso a hanya, su za su bayar da labari ga mota kaza nan ta taso mai lamba kaza, za ta bi hanya kaza, muna tsammanin nan zuwa lokaci kaza za ta duro. Haka ake, sai su bi su tara mutane. Kiran da nake zuwa ga su 'yan bindigan nan, muna ci gaba da musu nasiha su ji tsoron Allah su tuba. Ba yadda za a yi zaluntar su ya zama dalili na zaluntar wanda ba shi ya zalunce su ba. Ita ce magana ta gaskiya. An fahimta ai? Yanzu misali, a ce kun san na daga cikin matsalar su, in aka yi musu abu ba sa mantuwa. Wani abun in ko ga sun je sun yi, to akwai wani abu da ya faru, watakila ya faru shekara 4 da ya wuce, amma in suka samu dama sai su ce to sai sun je sun yi mai, sai sun je sun rama. To sanda watakila za su je ramuwa garin, wani hanya ce ma ta biyo da shi, wani bai ma san abin da ya faru ba, wani baƙo ne. Ta yi ba mamaki wanda suka yi masa laifin watakila ba ma wanda ke cikin garin yanzu, kowa ya bar garin. Sai su zo. Idan sanda aka yi muku laifi ko an muku laifi da adda da barandami da tsitaka da waye, dan Allah wanda ya ɗauko bindiga AK-47 da AK-49, su ne mafi ƙarancin ƙananan bindigogi da waye da waye da waye, abin da ya sama. Eh, yanzu fa abin da masana suke cewa, wannan bindigan da kuga Turji yana ɗagawa faɗa zan nan, ana maganan ita kaɗai ta kai wajen naira miliyan 9 fa. To sai ku zo da irin waɗannan makaman, sai ku ce an muku abu za ku rama. Don Allah ya za a yi ramuwar ya zama ɗaya da wanda ya kisa da adda da takobi da wasu abubuwa, da wanda ya ɗauko bindiga da bullet ɗin da ba a san adadin shi bai ce ya zo ramuwa? Don Allah ya zai zama ɗaya? Da haka wa'annan 'yan bindiga muna kiran ku, ku ji tsoron Allah ku tuba. Akwai lokaci, Ku kun san waɗanda a cikinku ba su tuba ba haka har mutuwa ta zo ta same su. Saboda haka wasu daga cikin waɗanda suka san harkar tsaro sun tabbatar da cewa kamar shi na sura sulhu zai yi in an ba hanyoyin da ya dace a bi, kuma shi ne abin da muke fata. Aka yi da Boko Haram ma ballanta nasu. Kuma yanzu ku fahimci wani abu wanda hankalin mutane bai kai ba mafi yawanci. Ko kun san cewa 'yan bindigan nan da ke daji, Boko Haram, suna tunanin barbararsu? Ku duba ku gani wannan abin da suka yi na kwacen wannan motocin, ai za ku ga suna kabbara ko suna yi ko ba sa yi, wanda da ba sa yi. To na rantse muku da Allah, in ba mu tashi an yi abin da ya kamata ba, yanzu in suna kama mutum su ce sai an ba su kuɗi, sun yadda ba daidai ba ne. Su kashe mutum, sun yadda ba daidai ba ne. Ran da muka bari aka zo aka barbari tunaninsu, aka sa musu cewa jihadi ne ma yin haka, in an kashe mutum ma lada za a samu, to na rantse muku da Allah an shiga ɓannar da kuma da wahala wani ɗan adam ya tsaye da ita. Ana faɗa muku a nemo mutanen nan, da yawansu suna da iyayen da suna iya faɗa musu ji. Wani wanda bai san komai akan harkar nan ba sai kaga kana magana ya zo yana sa baki. Wallahi tallahi, wannan dajin na nan Birnin Gwarin nan ba 'yan bindiga ba ne kaɗai a ciki wanda suke kama mutum su ce sai an kawo musu, har da wa'annan mutanen 'yan Boko Haram akwai. Kuma duk jami'an tsaro sun san wannan cewa akwai su, kuma suna ƙoƙarin sai sun shiga Fulanin nan suna barbarawa tunaninsu. Don ma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo yanayin da kansu ya ƙi haɗuwa akan wannan matsalar. To yanzu suna yi sun yadda ba laifi ba ne, a zo a zauna da su a gyara, sai aka ƙi. Sai ran da suka yadda a'a, ba ma maganan kuɗi suke ba, in sun kashe mutum ma aljanna Allah zai ba su. Me kake tunani? Yanzu sun yadda cewa abin da suke ba daidai ba ne, eh, kuma sun rubuta a rubuce su kansu da yawa daga cikin cewa suna buƙatan a zo a yi sulhu. Sun rubuta, sun faɗi condition ɗin da ƙa'idojin abin da suke ganin an musu, bisin wannan za a zauna. To me ya kamata mutanen mu su yi? Na faɗa mu wani da yake cewa wai yanzu to mutanen da suka kashe ya za a yi? Na ce kakkumanta magana kisan da ake ba fa Fulani kaɗai ba ne suka yi kisa. Wayannan 'yan bindigar, akwai adadi na al'ummar Fulani da aka kashe a ɗaya ɓangaren, wanda in za a yi sulhu dama dole ya zamanto su su haƙura da waɗanda aka kashe musu, sannan su haƙura da waɗanda aka yi mai. Yanzu cikin bidiyon da shi ya saki, ku je ku duba ku gani, ya faɗa abin da ya faɗi a yankin Gobir. Ya ce akwai arɗo kusan guda 10 wani abu wanda shi sarkin Gobir shi ya naɗa su da kanshi. Kaga ya yadda cewa mutanen kirki ne ko? Ya ce to bayan ya naɗa su a matsayinsu na Fulani, gaba ɗaya arɗan nan kashe su aka yi. Kuma ya ce a cikin arɗan nan akwai waɗanda tukunya aka buɗe, aka kawo ruwan zafi aka sa aka dafa su, haka suka mutu. Eh, so kar ku ɗauka kisan ɗaya ɓangare ne, a'a, duka ɓangarorin an samu ɓanna fa. An kashe adadi na al'ummar Fulanin da ba su ji ba ba su yi wa ba, kamar yadda su ma suna kashe jama'ar gari waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. To yaya za a yi? Muka ce gida ne akwai mutum 10 a ciki, fitinan nan ta ci mutum biyu, saura mutum nawa? A zo a zauna, mutum takwas ɗin su rayu shi ya fi zama alheri, ko a ce a ci gaba da fitinar har takwas ɗin ma sai sun ƙare, kuma ba a san ran da za ta tsaya ba. Shi ne fa abin. To shi yasa yanzu kaga wasu yankunan su da kansu sun fara nemo wa kansu mafita babu hannun gwamnati, wanda garin Shinkafi yana daga ciki. Da haka sulhun da aka yi da shi da mutanen Shinkafi, ba gwamnati ba ce ta shiga tsakiya, mutanen Shinkafi ne suka ga bala'i ya musu yawa, suka je suka nemo shi aka zauna, suka ce to ya haƙura su haƙura, ga condition a zauna lafiya. Shine dalilin da ya sa fa yankin yanzu ya kai shekara ɗaya ba a rigima a yankin. Shi bai zuwa ya yi a yankin, kuma wani bai shigowa yankin ya yi wa ya yi. Saboda haka mu ba za mu daina kira akan abin da ya kamata mu kira a kansa ba. Lalle mu har gobe hajji bi muna ganin ɗaya daga cikin hanyoyin da za su warware matsalolin nan, wallahi tun da Ƙur'ani ice mana wasulhu khair, sannan annabin da yake samun ƙarfafawar mala'iku daga wajen Allah, amma tare da haka Allah ice masa wa in janahu lis-salmi, idan abokan gawa suka karkato suka ce ayi sulhu, Allah ya ce fajna halaha, kai ma ka karkata zuwa gawa, zuwa ga sulhu.
So da duk sulhun da aka yi ta yi a baya yana da bambanci na yanzu. Yanzu kira muke gwamnatin tarayya ta shigo. Kowa ya san a kowace jiha, kamar yadda shi Nastura ya faɗa, babu gwamnan da yake da alaƙa da shi yake iya sa sojoji ko 'yan sanda ko duk wani jami'in tsaro su. Wa ke sa su? Shugaban ƙasa. Idan gwamna ya ce ya zauna ya yi sulhu da wasu 'yan bindiga a jiha, gwamnatin tarayya ba ta sani ba, da Allah su jami'an tsaron umarnin wa za su karɓa, na gwamna ko na shugaban ƙasa? To da haka in ita gwamnatin tarayya a gurin ta wane ɗan ta'adda ne har yanzu, don gwamna ya yi zauna ya sulhu da su a jiha ba zai warware matsalar a gwamnatin tarayya ba. Amma gwamnatin tarayya ta shigo ciki, a samu haɗaka kamar yadda shi Nastura ya faɗa tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin wa, a yi abu na tsakani da Allah wanda babu yaudara a ciki. Duka kuma ɓangarorin guda nawa? Ina tabbatar muku wallahi in an yi tsakani da Allah, abin da yake asasi ne na gaskiya, babu yaudara a ciki, wallahi za a kai ƙarshen matsalar nan. Sannan kuma babban masifa ta ƙarshe da aka danno mana yanzu ita ce rigimar ƙabilanci. Wannan ita ce abin da da yawan mutane, kuma wallahi wannan magana da muke faɗa muku, ku je ku aji, ko ba mu da rai, wallahi mutane sai sun tuna maganar da muke faɗa, amma ba ma so ku tuna ta lokacin da tana ta bai da amfani ne. Yanzu babu makaman da ya rage na ƙarshe da za a ke so amfani da shi a rusa arewacin Najeriya irin shine wannan rigimar ta ƙabilanci. Ko yanzu wannan rigimar, wannan mutuwar na sarkin Gobir, banda Allah ya taƙaita mana fitina, ai abin da aka so daga gare ta kawai daga nan kowa a harzuƙa shi, a tashi kawai a fara kashe-kashe da rigingimu a arewacin Najeriya. Wallahi abin da aka so kenan. Amma Allah sai ya taƙaita mana wa? Sai ya taƙaita mana fitinan nan. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya ci gaba da taƙaita mana fitinan nan don tsarkin sunayensa. Saboda haka duk wani wanda yake da abin da zai yi tun daga addu'a, idan kana ɗan social media, ko kalma ɗaya ka rubuta a shafin ka cewa ba mu yadda da rigimar ƙabilanci ba a arewacin Najeriya tsakanin Bahaushe dawa da ita ce gudunmuwar da za ka iya bayar, wallahi ka tashi kai. Don wannan fitinar in ta danno ta kunnu, to ita ce kaɗai rigimar da yanzu ta rage wanda su maƙiya suke so ci gaba da kunna wuta a yankin nan, kuma sun fahimci cewa Bahaushe bai da wani abu da yake tutiya da shi sai addini, Bafulatani ma haka. To in an yi amfani da addini ba za ta ciwu ba, kamar yadda wasu guraren ai da addini suke amfani don raba kan mutane ko? Ta ina? Tsakanin musulmi da kirista. Akwai lokutan da in ana so a raba kan mutane sai a shigo maganar addini ko? To ne sun fahimci wa'annan addinin su da in an ci za amfani da addini ba za a cimma abin da ake so, to bari a cire addini a cusa kabilanci a cikin rigima. To in wutar kabilanci ta kunnu, to Allah kaɗai ya san lokacin da za ta magantu. To wannan rigimar ita ce babban yanzu haɗarin da muke fuskanta, muke so mutane su fahimci abin da ake ciki a yanzu. Saboda haka in an kashe Bafulatani, mai sallah aka kashe, wa ya cutu? Idan Bafulatani izo ya kawo hari ya kashe mutane a gari, dan Allah wa zai kashe? Waye yake cutuwa? Waye adadin su ke raguwa? Mu muke cutuwa. Saboda haka abin da muke cutuwa da shi ta fuskar adadin mu na raguwa. Sannan abu mafi girma da za a yi mana nan gaba shine in aka dara kan ma haka, duk wanda zai fito neman shugabanci a arewa ba wanda zai sake shugabanci. An raba kanku. Bafulatani yana ganin kai gara fa mutumin kudu, Bahaushe shi ma yana ganin in dai Bafulatani ne a nan aka tsayar, gara fa ya zaɓi mutumin wa. To yana za ku sake shugabanci? Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik,